My Enemy kashi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda dogon numfashi ya ja idanuwansa a kanta, ya ciji bakinsa a hankali tare da faɗin, "To yanzu ya kike so a yi? Idan kika zauna haka zaki ɓata jikinki, ki daure ki tashi kisa." A littafin da gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Girgiza kai tai tana zubar da ƙwalla, ya ce, "Kin ga maganin kin nan ne da kika sha, da zaran kin ci abinci kin kwanta kin yi bacci shikenan za ki daina jin ciwon." Wani irin murɗa ta ji, ita kanta bata san lokacin da ta zabura ta kamo hannuwansa ta riƙe sosai ba. Jikinta har wani kakkarwa yake, tana riƙe da hannayensa duka biyun, idanuwanta a ƙanƙame. Haƙwaranta har dukan juna suke tsabar karkarwa da suke kamar ma mai jin zunzurutun sanyi. Ita kaɗai ta san tsananin azabar da take ji. Addu'o'i kawai take jerawa. Shi ma kansa ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. A hankali ya zamar da hannayensa sannan ya kwantar da ita a jikin kujera. Ya ɗauki pant ɗin ya saka a pad ɗin. Ko kuma in ce ya ɗauki ɗan kamfai ɗinta ya saka mata pad ɗin a ciki. Yana gama haɗawa ya kai pant ɗin saitin sawayenta, ya ɗago da su tare da zura sawayen a cikin pant ɗin. Ƙirjinsa ne yake bugun uku uku, ya sake sanya ɗayan ƙafan ma haka ya fara ja da ƙarfin gaske, hannuwansa na kakkarwa, haka yake jan pant ɗin nan a hankali har ya jawo shi sama ya zo saitin kyawawan manya-manyan cinyoyinta masu laushin masifa, ga su farare tas har wani ɗaukan ido suke. Saitin zuciyarsa ne yake wani irin ƙara bugawa ras, ras, ras. A yayin da ya yi ido huɗu da cinyoyinta masu ɗaukar hankali, ga su kyawawa tabarakallah. Wani irin haɗiyan yawu ya yi, gaba ɗaya jikinsa ya tsumu sai kakkarwa yake. A hankali yake ɗago da kansa har ya kai idanuwansa saitin fuskarta. Ga yanda take fitar da numfashi a hankali, ɗumin numfashin yana dukan fuskarsa. Idanuwanta a lumshe kamar ma wanda bacci ya ɗauke ta. Hannunta a saitin maranta duka biyun. Mai da kallonsa ya yi saitin cinyoyinta yana fargaban ƙarasar da hannunsa can ciki. Babu yanda ya iya, da haka ya ƙarasa sanya mata pant ɗin mai ɗauke da pad. Kansa na kallon gefe ɗaya, ya rikice har idanuwansa sun kaɗa sun yi jajur. Jawo ta ya yi saman faffaɗan ƙirjinsa sannan ya yi mata ɗaukar luda. Ya miƙe tsaye tare da nufar wurin katafaren ƙaton gadonsa da ita. Yana zuwa ya kwantar da ita, daga ita sai tawul a jikinta. Tashi ya yi nufi mirror ya ɗauko turare mai bala'in ƙamshi ya zo ya feffeshe dukkan ilahirin jikinta da shi, domin baya ƙaunar zama haka babu turare. Uwa uba ya ga a halin da take ciki dole ta kasance cikin ƙamshi in dai tana tare da shi, domin Rasdin ma'abocin son turare ne, shi da Roshan jirgin su ɗaya, ba sa zama babu turaruka kala-kala. Bayan gama feffeshe ta da turare ya janyo blanket ya rufe ta da shi, shi ma bathroom ya faɗa domin dai ya yi wanka. A ɓangaren asibiti kuwa Roshan ne kwance an sanya masa oxygen yana lumshe da ido, alama dai ya samu bacci ko kuma in ce ya samu natsuwa tunda yanzu baya cikin hayyacin shi. Fuskar nan ta yi fayau, ba ƙaramin ramewa ya yi ba, babu alaman da zai nuna maka cewa baya cikin damuwa. Gashi ya yi wani irin fari fat fat sosai har jikin nashin. Abba yana zaune a bakin gado da yake, sai kuma ma sauran kuma suna zazzaune a kujerun ɗakin. Babu wanda aka bari a gida, duka kowa da kowa wanda dai yana gidan kuma ɗan gida to ya hallara. Doctor ne yake tsaye yana kora jawabi, Abba yana gaya ma Abba duk abin da ke faruwa. Dole idan ana son kwanciyar hankalinsa a yi masa abin da yake so. Akwai abin da ya dame shi a ransa wanda ya gagara cire shi har ta kai ga taɓa lafiyar zuciyarsa. Amma shin ciwon ya taɓa tashi kuwa? Ko dai yanzu ne farkon tashinsa? Dogon numfashi Abba ya sauke tare da jinjina kai, murya har tana ɗan disashewa, shi ma ya ce, "Haƙiƙanin gaskiya wannan ciwon nashi yanzu tashinsa na biyar kenan. Lokacin da yake yaro ƙarami sau uku yana tashi, to amma da aka fitar da shi can ƙasar waje aka yi masa aiki bai ƙara tashi ba. Sai kwanakin baya kusan shekara 3 da budurwarsa 'yar class ɗinsa Ta samu hatsari ta rasu. A lokacin ya jijjiga matuƙa tsabar tsananin son da yake mata. Na je na nema masa auren yarinya har an bashi ita, Allah ya shiga tsakaninsu ya raba su ya ɗauki rayuwarta. Ciwonsa ya tashi sosai, a nan ma sai da muka fita da shi ƙasar Ethiopia. Tukunna rayuwarsa ta daidaita, domin akwai likitan da yake gani a Ethiopia a lokacin wanda aka ce mu je mu kai shi wurin. To cikin ikon Allah da muka kai shi can Ethiopia ɗin komai ya daidaita. An kafa mana sharuɗa da dama akan Roshan muddin muna son rayuwarsa ta ci gaba da wakana. Shi yasa bana son abin da zai taɓa shi. Bana ƙaunar ɓacin ransa, domin muddin idan ran Roshan ya ɓaci to abu ne mai tsananin gaske, saboda shi mutum ne mai kawaici da rashin sa abu a ransa. Ba shi da abokin faɗa, sannan baya fushi akan abu sai dai idan abun ya kai makura. To idan har ɓacin ran nasa ya kai makura to akwai matsala. Abba yana kai ƙarshen magana sai sun koyar da kansa ƙasa yana zub da ƙwalla, domin ko kaɗan baya son ciwon Roshan. Dokto ne yake rarrashin sa game da faɗin, "Ka yi haƙuri Chief, kai ma yana da kyau ka rage shiga damuwa saboda hawan jininka." Abba a zabure ya ɗago yana kallon dokto ya ce, "Na gwammace gwara ciwo na ya ta tashi akan na yaron nan wallahi." Doctor ya ce, "It is okay, but me musabbabin faruwar hakan? Sannan tun jiya da aka kawo Roshan ban ga ɗayan ɗan uwan nashi ba, wato Razin. Shin ko dai ya koma ne?" Abba kamar zai haɗiye ransa tsabar takaici ya ce, "Bani da ɗa mai suna Razdin, Roshan kawai nake da." Doctor cike da mamaki yake bin Abba da kallo. Hajiya Kilishi ita ma da sauri ta ɗago tana kallon sa. Ita ma Minal da ke zaune baki buɗe tana kallon Abba a yayin da take riƙe da wayanta. Pinky da Ruki ko kallon juna suka shiga yi, kowace fuskar ta a hargitse. Ummi cike da mamaki ta ce, "Abba." Daga mata hannuwa yayi tare da faɗin, "Kada kowaccen ku ta kuskura ta yi min magana in dai akan Razdin ne, baya daga cikin jerukan ‘'ya'yana, na fidda shi, ba ni babu shi daga yau." Doctor cike da mamaki ya ce, "Subhanallah, amma me ya zafi haka Chief?" Abba ya ce, "Haka kawai na yanke wannan hukunci domin ba zan taɓa haifan yaron da zai saka min ciwon kai ba ko ya bijirewa maganata ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kuma duk wacce ta za ta bijirewa maganata to wallahi zan cire hannuna a kanta, sai dai ku nemi wani uban, ko da zan zauna babu yaro ko ɗaya haka zan yi rayuwata." Ya ƙarasa magana yana nuna su ɗaya bayan ɗaya da yatsa. Hajiya Kilishi ganin ya sako ‘'ya'yanta a cike sa ranta ya ƙara ɓaci sosai, ta ce, "Amma kowane irin laifi suka yi maka bai kamata ma ka yi musu wannan hukunci ba. Faɗan da kake yi ma babu daɗin ji. Faɗan hakan ma da kake wallahi babu daɗin ji, ba abun farin ciki ba ne." Abba ya ce, "Dole a bi dokata in dai ana son zaman lafiya, kuma ke ma har da ke, ban ware kowa ba. Zan iya baki takardar sallamar ki in dai kan ba za ki canza ɗabi'unki ba." Zaro ido ta yi tana kallon sa cike da mamaki, a cikin ranta kuwa cewa ta yi, anya ko ba shaye-shaye Chief ya fara yi ba? A cikin mutane, a gaban doctor baƙo yake faɗan irin wannan magana. Abba kallon doctor ya yi sannan ya ce, "Yaushe za a iya sallamar mu?" Doctor ya ce, "Gobe da safe insha Allahu komai zai daidaita, domin a daren yau akwai alluran da za mu yi mishi, kuma gaskiya ya kamata in dai ana son kwanciyar hankali to a faranta masa abin da yake nema a bashi, Allahu zai dace, insha Allahu za a dace." Abba ya ce, "To shikenan, babu damuwa, zan yi iya bakin ƙoƙari na wurin ganin na samar da hakan." Daga nan doctor ya yi ficewarsa. Ita Hajiya Kilishi tashi ta yi tana kallon yaranta ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Ku tashi mu koma gida." Minal tashi ta yi ta nufi bakin ƙofa za ta fice, duk sauran ma tashi suka yi banda Ummi da ke zaune, ta ce, "Ni zan zauna da yaya Roshan." Abba ya ce, "Ki tashi ki bi su, zan ci gaba da zama da shi." Ummi jiki babu ƙwari haka ta tashi tana jan kafa da ƙyar, ga hawaye yanda yake fitowa akan fuskarta tamkar ma rasuwa Roshan ɗin yayi. Abba ganin halin da Ummin take ciki yasa ya kira sunanta cikin sassanyen murya ya ce, "Uwar masu gida." Waiwayowa ta tana kallon sa cikin damuwa, ya kuma cewa, "Dawo to ki zauna." Sakin fuskar ta yi tare da ɗan sa murmushi ta koma ta zauna. Hajiya Kilishi fuska haɗe take ta fice. Sojoji guda biyar ne suka yi escort ɗinsu zuwa gida. Mota ɗaya nasu, ɗaya kuma na sauran sojoji. Dama mota biyu ne a yayin da aka bar wasu sojoji a asibiti. Suna isa gida babu wanda ya iya shiga kicin domin girka abin da za su ci. Ɗaya daga cikin sojoji suka aika ya je restaurant ya siya musu abinci. A ranar su Abba a hospital suka kwana. Yau kwanan su uku kenan a asibiti. Razin bayan ya idar da sallar asuba miƙewa ya nufi falo yanda yake kwana akan doguwar kujera sakamakon wani irin sarawa da kansa ke yi. Buɗe firiji yayi ya ɗauko maganin ciwon kai ya ɓare tare da Buɗe murfin goran faro ya kafa a baki, sai da ya shanye ruwan nan tas yana sauka da numfashi sama-sama. Ya wurgar da gorar gefe, sannan ya nufi three-seater ya kwanta ba tare da ya cire jallabiyar jikinsa ba. Yana riƙe da goshinsa, nan da nan wani irin dogon bacci ya awon gaba da shi. Can ya fara jin ƙinƙishin kuka, yana ji amma bai kula ba, a tunaninsa ma mafarki take. Oke, mafarki yake. Ganin da gaske yake jin kukan yasa ya fara yunƙurin buɗe idanuwansa waɗanda bacci ba su gama isan idanuwar ba. A hankali ya kai idonsa a saitin yanda yake jin wannan kuka. Idanuwansa ne suka sauka kan kyakkyawan fuskar baiwa Allah, sai sharar kuka take tana durƙushe a gabansa. A hanzarce tashi zaune, idanuwansa a kanta, da ƙyar ya iya motsa lips ɗinsa ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin kuka take faɗin, "Yau sati na guda a cikin ɗakin ka, ka ƙi bari na na fita. Ya kake so na yi da rayuwata? Ni idan baka son zamana a gidan nan ne ma zan tafi na bar gidan. Amma zaman kaɗaici ya ishe ni hakan. Ban san me kuke nufi da hakan ba. Nan ban san me kake nufi da hakan ba." Nan ta ƙara fashewa da matsananciyar kuka mai cin rai. Lumshe idanuwansa ya sosai, ya juma bai buɗe su ba, daga bisani ya buɗe a hankali domin ba ƙaramin ciwo kansa ke masa ba. Ganin ba zai iya juran jin kukan ba, ga ciwon kai, ya sa shi cewa, "Okay, to tashi na fitar da ke." Da sauri ta miƙe tsaye cikin nuna farin ciki, shi ma tashi ya saka hannayensa a aljihu ya ciro key ɗin ɗakin. Har sun nufi bakin ƙofa suka ji an fara buga ƙofa da ƙarfin gaske. Muryar Abba suka ji yana faɗin, "Razdin, ka yi ƙoƙarin buɗe ƙofar nan tun kafin na sa a ɓalle ƙofar, kuma wallahi ba za ka ji daɗin abin da zan yi maka ba. Kafin nan da mintuna 3 ka fito da yarinyar nan. Idan kuma ni ma so kake ka kashe ni kamar yadda kai sanadiyar mutuwan ɗan uwanka Roshan, shikenan kai ta zama da ita." Abba ya ƙarasa maganar yana fashewa da kuka, ya bar wajen kai tsaye falo ya nufa. Razin ya kiɗime ya zaro daradaran idanuwansa waɗanda lokaci guda suka kaɗa suka yi ja. Bai san lokacin da ya yi baya yadda ku akan kujeran falo ba. Wani irin gumi ne yake tsirto masa, suman kansa gaba ɗaya ya hargitse ya baje tsabar tashin hankali da ya shiga lokaci guda. Baiwar Allah kuwa hannu ta saka ta toshe bakinta, sai faman zazzare ido take, nan da nan hannaye har ya wanke mata fuska tana kuka. Tana so ta fitar da kukanta amma sai ta ji murya ya dishe gaba ɗaya. Ƙoƙarin shiɗewa ta yi ta ji ya riƙo hannuwanta da sauri, jikinsa har wani irin zaƙami yake yi. Ya ja suka nufi bakin ƙofar ɗakin, key ya saka ya buɗe yana janta suka fice. A hanzarce sauko downstairs tare da baiwar Allah. Ganin mutanen gidan yayi gaba ɗaya suna zazzaune kowace da hawaye akan fuskarta. Idonsa ya kai kan Aunty Yolash wacce ta samu zuwa daga Bauchi jin rasuwar Roshan, domin tun da asuba ta kamo hanya. Shi kuwa Roshan ya rasu ne tun cikin dare misalin ƙarfe 2 na dare. Yanzu haka ƙarfe 9 ne na safe. Ana jiran isowar su sarkin ƙasar Jidda da iyalansa zuwa ƙarfe 10 ko 11 a yi jana'izarsa, domin mutuwarsa har ta bazu ko ina an ji. Iya Razdin ne bai sani ba, shi ma yana cikin ɗaki shi yasa bai sani ba. Bayan ya gama kalle su ɗaya bayan ɗaya, idanuwansa suka sauka akan gawar Roshan da ke kan makara. An gama lulluɓe shi, an yi masa sutura da likkafani, jana'izarsa kawai ake jira a yi. Razin ganin Roshan ya sa yayi baya baya zai faɗi tsabar wani irin hajijiya da yake ɗibansa. Da sauri ya saka hannuwa ya riƙe jikin bango yana fitar da numfashi sama-sama. Baiwar Allah da gudu ta ratsa ta gefen Razin ta nufi wajen da su Ummi suke a zaune a ƙasan kafet. Ummi rungumar baiwar Allah ta tana kuka tare da faɗin, "Yaya Roshan ya rasu. Anti baiwar Allah, Allah ya yi wa yaya Roshan ɗinmu, ya tafi ya bar mu, Allah ya yi masa rasuwa. Kin gan shi nan kwance, ki ce ya tashi don Allah kar ya tafi ya bar mu." Ta ƙarasa maganan tare da fashewa da wani matsananciyar kuka. Ita ma baiwar Allah kuka take tana rarrashi. Abba ne ya sauko daga sama yana riƙe da bindiga a hannunsa, gadan gadan ya nufi tsakiyar falo ya tsaya yana fuskantar Razin, ya ɗago da bindigar ya saita shi yana kuka. Razin tsayawa yayi yana kallon Abba, shi ma hawaye ta ƙi tsayuwa masa, kuka yake yi tamkar ƙaramin yaro. Da sauri Aunty Yolash ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Yaya, me kake shirin aikatawa?" Duk sauran yaran su ma miƙewa suka yi suna zazzaro ido waje, hatta Hajiya Kilishi ita ma ta tsorata da ganin abin da Abba yake shirin aikatawa. Bindiga ya ɗauka zai kashe shi da hannunsa. Abba yana kuka ya ce, "Razin, ka cuce ni wallahi, ka yi sanadiyar mutuwar ɗan uwanka mafi soyuwa a cikin zuciyata. Ka bijirewa maganata, ka toshe kunnuwanka a yayin da nake rarrashinka game da lallaminka akan ka buɗe ƙofar ɗakinka. Ka sa Ka sa yarinya a ciki ka kulle, baka tunanin halin da za ta shiga. Ga ɗan uwanka har ya kwanta a gadon asibiti sakamakon ciwon zuciyarsa har ta kai ga ya rasa rayuwarsa. Alhalin ka san ciwonsa zai iya tashi a kowane lokuta, kai ba baƙonsa ba ne. Yanzu shikenan ka yi farin ciki. Ka yi farin ciki, burinka ya cika ko? Ka ji daɗi Roshan ya mutu ya bar maka duniya. Dama so kake ka kashe shi ta hanyar ƙuntata masa, kuma gashi ya mutu. Falillahil hamd. Na san ka yi farin ciki a yayin da ni kuma baƙin ciki ni ma zai kashe ni. Girgiza kai Razin yake yana kuka, san ma baya jin daɗin kalaman Abba ko kaɗan. Abba ya ci gaba da cewa, ba zan juri ganinka a doron duniya ba, kai ma za ka je wajen da ɗan uwanka ya tafi. Na gwammace gwara na bisne ku ku biyu, na san zan ji sanyi a raina. Ba na so na ci gaba da kallon ka a matsayin maƙiyina, gwara kawai kai ma ka mutu. Ya ƙarasa magana tare da kunna kunamar bindiga. Ummi ce ta zo yanda Abba yake, ta durƙusa tare da kama kafarsa tana kuka tana roƙonsa akan kar ya yi kisan kai. Abba, dan Allah kai haƙuri, kar ka raba mu da Uncle Din. Mun rasa yaya Roshan, ba ma so mu rasa Uncle Din, ka taimaka mana. Su ma sauran durƙusawa su kai suna roƙon Abba akan ya ƙyale shi, kar ya yi haka. Razin yana kuka ce, Daddy na, in dai mutuwa ta ce za ta sa kai farin ciki, dan Allah ka harbe ni a satin nan, a saitin nan. Ya faɗi maganan yana ƙarasa maganar yana nuna saitin zuciyarsa da hannunsa. Ya ci gaba da cewa, ciwon zuciya ne ya kashe mun twins ɗina a sanadiyyata, domin haka ni ma ka harbe ni a saitin zuciyata domin ɗaukan fansan ɗan uwana. Shi ma fashewa da ya kuka yana kallon Abba. Abba shi ma kukan yake. Antiyolas ce ta nufi gurin Abba da yake ta fisge bindigan, kar tsautsayi ma ya sa ya harbe shi. A tunaninta barazana Abba yake masa. Ai kuwa kafin ta ƙarasa Abba ya yi saurin harba bindigar. Bullet bai sauka ko ina ba sai a saitin ƙirjin Uncle Din. A duk yaran gidan babu wanda bai yi mata ihu ba. Ummi kan fafewa ta yi a wajen, idanuwanta akan Uncle Din wanda ya kai ƙasa a lokacin da bullet ya same shi a saitin zuciyarsa. Antiolas ita ma zaro idanuwa ta yi tare da kamewa a wajen, baki a buɗe. Hajiya Kilishi ita ma hannayenta ta saka ta toshe bakinta da su tare da zaro ido waje. Baiwar Allah kan bata san lokacin da ta yanki jiki kawai ta faɗi sumammiya ba. Durƙusawa Abba yi tare da fashewa da matsananciyar kuka, ga bindiga kuma a hannunsa. Sojoji ne suka shigo falo da gudun gaske jin harbin bindiga. A razane Razin ya farfado daga doguwar bacci da ya ɗauke shi. Ya tashi zaune na haki da ƙarfin gaske, gaba ɗaya ya kiɗime game da haɗa gumi ya yi sharkaf. Addu'o'i ya fara jerowa yana waige-waige, ya ga dai tabbas wannan mafarki ne ba gaske ba. Idonsa ya kai kan baiwar Allah wacce take zaune a dining table da farantin kek a gabanta, domin ta tashi da matsananciyar yunwa wanda bata san ma lokacin da ta nemi abin da za ta ci ba. Ta yi wankanta, ta sanya doguwar baƙar jallabiya. Ta yi kyau sosai, sai haskenta ya ƙara bayyanuwa. Ta ɗaure sumar kanta da rawani mai dogon mai ɗigon baƙi da fari. To rawani ne ma zan ce ko ɗan kwali? Ita ma juyowa ta yi tana kallon sa ganin halin da yake ciki. Ita ma ta san yayi mummunan mafarki ne ganin a yanda ma ya tashi a firgice. Ba sai an faɗa ma ba, idan mutum yayi mummunan mafarki da daddare, ai kai da kake tare da shi. Wannan ina ba da labari ne tsakanin ƙawaye da yayu da ƙanne da suke bacci tare, da kawai tsakanin mata da miji da suke bacci tare. Yawwa. Uncle Dim numfashi yake fitarwa sama-sama, ya kai idanuwansa kan agogon ɗakin ya ga ƙarfe 10 na safe ne. Babu shiri ya tashi ya nufi inda baiwar Allah take a zaune, ya kamo hannuwanta ya ɗago ta tare da janta suka nufi bakin ƙofa. Ita dai kallonsa take, ta gagara cewa komai. Ki yasa ya buɗe suka fice yana jan hannunta. Suna sauka downstairs suka tarar da Abba yana zaune dab da Roshan yana rarrashinsa akan ya kwantar da hankalinsa. Ga sauran yaran gidan su ma suna zazzaune akan kujeru. Roshan na ganin su ya saurin miƙewa tsaye, idanuwansa a kansu. Shi ma Abba ɗagowa yana kallon Razin cikin ɓacin rai. To babbar magana, kamar yadda kuka sani dai, My Enemy wanda ya samu rubutu daga ‘yar mutan Giyaɗe Asmita. Ita ce ta rubuta muku wannan labarin wanda ni naku Sadiq Namiji One nake karanto muku shi, littafin My Enemy. Babbar magana. Bara dai mu ɗan ƙara kaɗan ko da saƙonni ne sai mu dakata, ko na so mu dakata amma na tuna akwai lokaci. Ɓangaren Daddy, dakata Rasdin.
Abba ne ya magana tare da ɗaga masa hannu, ya miƙe tsaye yana fuskantar sa ya ce, "Babu abun da za ka gaya min Razin, ka ƙuntata mun matuƙa." Razin sun koyar da kansa kawai ya yi ƙasa, yayin da ita kuma baiwar Allah ta rasa ma ta yaya za ta yi rayuwa. Ta ratsa ta gefensa ta ƙarasa saukowa falo. Roshan ne ya nufi inda take kafin nan ta ƙaraso, ya sa hannu ya rungumo ta yana saukar da ajiyar zuciya alaman farin ciki. Jin hayaniya Abba ya sa gaba ɗaya 'yan matan gidan suka sassauko falo. Ita kuma matar gidan a saman upstairs ta tsaya tana kallon ikon Allah. Abba ya ci gaba da cewa, "Tun da har ma ba za ka ji magana ta ba, to zama da kai ba shi da wani amfani. Saboda daga yanzu ka kama hanya ka fita mun a gidana, ka je duk inda za ka je, amma babu ruwana, duk abun da ya same ka babu hannuna. Ba zan tsine maka ba, amma ka je na daina ganin ka a gaba, ka je na daina ganin ka a gabana, balle ma na ƙunshi baƙin ciki da kake, ko in ce da ka cusa mini." Da sauri Razin ya ɗago yana kallon Abba, ga hawaye yanda yake gangaro masa. Lips ɗinsa na kakkarwa, da ƙyar ya iya cewa, "Please Dad." Abba ne ya ƙara katse shi da cewa, "I'm not your dad. Please stay away from me. Zan sa a duba mun yarinyar nan, idan har wani abu ya same ta wallahi zan yi maganin ka, domin sai na shigar da kai kotu an yanke maka hukunci." Abba ya juyo yana kallon baiwar Allah ya ce, "Daughter, gaya mun, shin yayi miki wani abu kamar dai fyaɗe?" Da sauri baiwar Allah take girgiza kai alamar a'a, tana zub da ƙwalla, san ma bata ji daɗin hukuncin Abba ba da ya yanke wa Uncle Din. Abba ya ce, "Kin ga, kar ki ji tsoronsa, ina tare da ke, ki gaya mun gaskiya, kar ki mun ƙarya, yayi miki wani abu?" Baiwar Allah fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Wallahi Abba, babu abun da ya mun." Abba ya ce, "Okay, shikenan." Ya juya yana kallon Razin ya ce, "Allah ya taimake ka, yanzu fita min a gida. Ka fita, bana son ganin ka." Ya karasa magana yana nuna masa bakin ƙofa alamar ya je. Roshan ne ya matso dab da Abba kamar zai kuka ce, "Please Daddy, kar ka kore shi, wannan hukuncin yayi tsauri, don Allah ka ƙyale shi, we need him." Abba fuska a mutuƙe ce da Roshan, "Babu ruwanka." Abba ya kuma cewa, "Razdin, in har baka bar min gida ba kafin na ƙirga ɗaya zuwa biyar, wallahi zan tsine maka albarka yanzun nan. Ka fita ka bar min gida, ba ni ba kai." To, ba Abba babu shi? To, tabbas kafar shi kafar mu fa. Dole ana koransa a gidan nan, mu ma za mu tattara ya namu ya namu, ba mu ƙara dawowa. Yawa. Okay, a sai za mu zauna. Saboda anti baiwar Allah tana nan, ni ina tare da anti baiwar Allah. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. A doke dai ba zan doku ba, ballantana ku ce na tsaya yadda bai kamata ba. So kowa ya kwantar da hankalin shi, yanzu haka da kawai ruwa zan sha sai in dawo, ba jimawa zan yi ba, ko kuma ku je ku sha ruwa, mai cin abinci ma ya ci, sai a dawo tare.